Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu na Riyadus Salihin, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alƙiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su, matan da ka ba mu Allah ka shirya mana su, Allah ka yi musu albarka. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na yau darasi ne na 58 ko da tara. Muna cikin babi na 11, hadisi na 105. To kafin mu ci gaba da karatu, lokaci ya yanke mana a darasinmu na baya, yanda muka ɗauko ƙarashen bayanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na 104 da yake cewa yatba'ul mayyita salasatun, wato abubuwa uku su ne suke raka mamaci: ahaluhu, iyalansa, wa maluhu, da dukiyoyinsa, wa amaluhu, da kuma aikinsa. Fayarji'u isnani wa yabqa wahidun, guda biyu za su dawo amma guda ɗaya zai dawwama tare da shi. Yarji'u ahaluhu, iyalansa za su dawo, wa maluhu, dukiyoyinsa za su dawo, wa yabqa amaluhu, amma aikinsa zai dawwama tare da shi. To bayan mun yi bayani akan wannan hadisi, mun buga misali da wasu malamai suka bayar. To wajen misalin ne lokaci ya ƙwace mana. Suka ce wannan hadisi yana nuna mana rayuwa ne a duniya gaba ɗaya. Ya yi kama da wani mutum wanda Allah ya sa ya auri matansa guda huɗu, sai ya zamanto bai damu da uwar gidansa ba, ko ta zauna da shi bai damu ba, kyautata mata bai damu ba, abinci wanda yake ba mai daraja ba shi yake ba ta, tana ta haƙuri. Ya ƙaro mata abokiyar zama, sai yana son abokiyar zaman nan kamar me. Ya sake ƙaro wata abokiyar zaman, sai ya fi son wannan abokiyar zaman ma gaba ɗaya.
To da ya ƙaro ta huɗu kuwa, ai hankalinsa gaba ɗaya sai ya karkata a wajen. Yana matukan son wannan amarya. Da ya ga alamun tana buƙatar wani abu, dandanan zai kawo mata hannu biyu. Da ya ga alamun tana da damuwa, to zai nemi wannan damuwar ya ga ya magance. Yana zaune yana jin daɗi da matan nan nashi guda huɗu, amma ɗaya dai gaskiya bai damu da ita ba. To ranar nan sai ciwon ajali ya kama shi. To sai ya ce ya kamata gaskiya ya nemi waɗannan mata nashi don su tafi tare. To sai ya fara da 'yan lele, 'yar gaban goshi. Ya kira ta, ta zo, ya mata maganganun soyayya da ƙauna da jan hankali, ya kuma tunatar da ita alkhairai da yake yi mata, ya tunatar da ita cewa ba wanda ya fi cancantan ya tafi tare da ita lahira sai ita. To wannan mata tashi nan fa ta yi zumbur, ta tashi ta ce, wai me yake faɗa ne? Ya san ma abin da yake faɗa kuwa? Ita in har ya mutu akwai masu santa, za ta yi aurenta, za ta ci gaba da rayuwa. Me yake maganin cewa su mutu tare? Ya daina wannan magana, wannan magana babu ita, babu alamunta. Kafin ya buɗe baki ya ƙara magana, ta juya baya ta tafi. Ce to bari ya nemo mabiyarta wacce yana santa, amma dai bata kai waccan ba. Ita ma fa nan ta yi masa ta tas. Ita ma ta ce ba ruwanta da shi, kawai in zai mutu ya mutu shi kadai. Ya kira ta uku wacce bai gushe ba yana santa, amma ba kamar waɗancan biyun ba. Ya ce ga bukatarsa ta zo a tafi tare. Ita ma ta ce ba za ta bi shi ba. Ta juya ta fita. Sai ya ji uwar gidan nan tashi tana cewa, zan bi ka, ni na yadda mu mutu tare, zan zauna da kai. Wannan abu ya masa farin ciki, ya masa baƙin ciki. Gashi ya samu abokiyar mutuwa, amma kuma ba wacce yake so ba. Saboda haka ya ga cin amana da waɗancan mata nashi guda uku suka yi masa, sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Sannan ya kira wannan uwar gida nashi ya mata godiya, ya ce ina ma yana da sauran lokaci, ina ma yana da ƙarin zaman duniya, da ta yi mamaki, da ta ga gatan da bata taɓa gani ba, da ta ga daraja wanda bata taɓa gani ba, da ta ga mutunta wanda bata taɓa gani ba. To sai malamai suka ce, kun san waɗannan mata nashi guda huɗu kuwa? Ba mata ba ne, Wa'azi ne ake mana. Ka ce matan nan da yake matuƙar so, ba ya son ya ga damuwarta, yana ta ririta ta, yana ta ririta ta don kar ta gudu ta bar shi. Ba komai ba ne, shi ne dukiya. Dukiya, an gaishe ka. Dukiya, yanda kake son dukiyarka, ba ka son ka ga ta yi baya, daɗa ballanta ne ma ta ƙare gaba ɗaya. Kana ta ririta ta, kana ta kaza. To amma idan aka zo mutuwa ka ce zo mu tafi, ba za ta bi ka ba. Ba za ta bi ka ba sam. Ashe da kana da wayo, kana da basira, tun yanzu ne za ka yi amfani da damarka, ka ɗauki dukiyar da Allah ya mallaka maka don ta bi ka lahira. Ya ne ta bi ka lahira? Ka yi ta kashe ta ta hanyar da shari'a ta yadda. Gina masallatai ne, gina makarantu ne, taimakon marayu ne, sadaka ne, kyauta ne. To malam, sai ta bi ka lahira. Amma tun da ka tara ta ruwan kuɗi zunzurutu, gashi ba ka son ta subuce maka, kana ta lallashinta, to ba za ta bi ka ba. Suka ce abu na biyu kuma, mata ta biyu kenan, wacce mutum yake matuƙar santa kamar me, amma ba ta kai waccan ɗin ba. Suka ce lafiya. Lafiyarka ce, ina ma da ka mori lafiyarka, ka yi salloli masu yawa, sai ta bi ka lahira. Ina ma da ka mori lafiyarka, ka yi zikirin Allah, ka yi salatin annabi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi. To yanzu gashi nan kana nema ta tafi lahira, ba za ta tafi ba. Amma da ka tsaya ka yi amfani da damarka, da sai ku runguɗa ku tafi tare. To yanzu ko babunka za ta yi. Mata ta uku wacce kake santa bai kai biyun farkon nan ba, su ne 'ya'yanka da matanka. Da ka karantar da su, ka koyar da su, ka ɗora su a kan tarbiyya, da sun bi ka lahira. Ta ina? Ta hanyar yi maka addu'o'i. Ta ina? Ta hanyar yi maka istighfari. Ta ina? Ta hanyar kyautata maka. Da kana zuwa kabari sai ka ga kawai ga addu'an 'ya'yanka na biyo ka. To ba kai haka ba. Mata ta uku ita ce aikinka. Ta huɗu kai, wacce ta ce zan bi ka, za mu mutu tare, za mu kwanta tare, ni ce matarka ta farko. Ashe aikinka ne. Zai bi ka cikin kabarinka, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar cewa idan an kai mutum, to aikinsa fa zai zauna tare da shi a cikin kabarinsa. To kun ga wannan labari da muka karanta, lallai ya mana gargaɗi. Mai son ya tara kuɗi, yanzu kuɗi yanda ake son su, sai ka ga in kana da 'yan dubu dubu ba za ka iya sadakar 100 a ciki ba. Kana wani gyaggyara su, kana wani shirya su. 1000 ba za ka iya fasa ta kai sadakar 100 ba, gwanda ka haƙura da sadaka. To kaga baka tsara yanda za ta bi ka kabari ba kenan. Lafiyarka ba za ka ci ka horar da ita, ka yi amfani da damar ka ba. To kaga in ka zo mutuwa ba za ta bi ka ba. To haka 'ya'ya, Abin da zai fi ka fa shine mene? Shine aiki. Allah ka sa mu yi mai kyau. Hadisinmu na gaba shine hadisi na 110, na 105, amma a jerin Riyadu Salihina shine na 11 a wannan babi na mujahada. Ya ce alhadi ashar an Ibn Mas'udin radiyallahu an qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan naru mislu dhalika, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, ma'ana ya fitar da shi a littafinsa, Ibn Mas'ud ne ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aljannatu aqrabu ila ahadikum, aljanna ita ce mafi kusancin ga ɗayanku, aljanna tana kusa da ɗayanku, min shiraki na alihi, wane hancin takalminsa, wannan mithlu zalika, sai dai kash, wuta ma haka ne. Yanda aljanna take kusa da kai, wuta ma haka ce. Wannan hadisi ya nuna mana aljanna tana kusa, amma cikin ikon Allah ya kuma nuna mana ita ma haka ne. To yanzu menene alakar wannan hadisi da wannan babi na mujahada? Me ma'anan mujahada? Kamar yadda muka faɗa a darussanmu na baya, shine wahala, jajircewa, mutum ya yi tsayuwar mai daka ya ga ya bi Allah sau da ƙafa. To wannan hadisin kawai cewa yayi wuta tana kusa da ɗayanku kamar yadda to a saka. Menene? Wuta tana kusa da ɗayanku kamar hancin, haka aljanna. To ina mujahada ana? Eh mana, akwai mujahada. Abu kankani za ka yi ka faɗa wuta, abu kankani za ka yi ka faɗa aljanna. To wani irin jajircewa za ka yi, wani irin ƙoƙari za ka yi ka ga cewa ba ka yi abu kankani da zai kai ka wuta ba, ka dage ka yi ayyuka da za su fizge ka zuwa ga aljanna. To shine abin da ya dace, kuma shine abin da hadisin yake nuna mana. Kowa ya tsaya ya yi ƙoƙari sosai, domin wuta tana kusa, aljanna ma tana kusa. Kowanne ɗaya mutum yana iya haɗawa in ba ya daddage ba, in ba ka jajirce ba. Yanzu misali, mutum zai yi faɗa wata kalma ƙwaya ɗaya tak mai kyau, Annabi ya ce sai ta jefa shi aljanna. Kalma ɗaya fa jama'a. Mutum kuma zai iya faɗan kalma ɗaya mara kyau, ita kuma ta jefa shi a wuta. To kenan kaga wajibi ne ka zage dantse, ka jajirce, ka ga duk abin da za ka faɗa daidai ne. To tunda za ka yi magana, maganganun kuma suna da yawa, akwai na ci, akwai na zubarwa. To ka tabbatar da na cin sun fi kyau, sun fi yawa, na zubarwan ya zamanto karin jaye su. To wannan in ba mutum ya dage ba, ya zai ya samu wannan? Babu yadda za a yi ka samu wannan sai ka dage, ka wahala. Duk maganar da za ka faɗa sai ka tauna ta, ka niƙa ta, ta yi laushi, sai ka fito da ita, domin ka san maganar tana iya maka sanadiyan shiga wuta, ka san magana tana iya maka sanadiyan shiga ne aljanna. Saboda haka zai zamanto ka faɗi magana mai kyau ko da yaushe kana tattaunawa. To wannan tattauna maganar da kake a bakinka shi ake ce masa mujahada. Bahaushe ya ce magana kai kar ka yadda da wannan Hausa, saboda in ka yadda da magana zarar bunu ce, to za ka faɗi abin da za ka zo ka yi nadama a ƙi yadda da nadama ka.
Za ka ce matarka ka sake ta, ka ce wasa kake yi. Wallahi tallahi ba niyya ta saki ba. Wa zai yarda da wannan wallahi tallahi ga? Ashe kenan duk maganar da za ka yi sai ka tattauna ta, ka tace ta. To kaga kana neman ka kusanci aljanna ke. Amma dai duk maganar da ta zo bakinka za ka faɗa, to ba wuya mutum zai ji shi a wutar jahannama. Allah ya kare mu. Asani ashara, hadisi na 12 a wannan babi, amma shine hadisi na 106. Ya ce an Abi Firas Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa min ahli suffa, radiyallahu an قال كنت أبيت مع رسول الله فآتيه بوضوئه وحاجته، فقال سلني، فقلت أسألك مرافقتك في الجنة، فقال أو غير ذلك؟ قلت هو ذاك. قال فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. Wannan hadisi shi kuma Imamu Muslim shi ya fitar da shi banda Imamu Bukhari, amma hadisin Abi Firas ne, ana ce masa Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami. Shi wannan Rabi'a din shi ma ɗaya ne daga cikin masu yi wa manzan Allah hidima. Wannan ya nuna annabi yana da masu masa hidima suna da yawa, saboda gidansa ma da yawa, hidindimin shugaba suna da yawa. Wa min ahli suffa, shi wannan Rabi'a din yana daga cikin sahabbai da ake ce musu ahli suffa. Su wane ne ahli suffa? Su ne sahabban da suka bar Maka suka dawo Madina, ba su da ko ranyo ko kwandala, ba su da komai, ba ɗa ba jika ba komai. Amma fa wasu sa maka masu kuɗi ne. To amma saboda halin kafiran Maka ta sa dole suka bar Makan suka zo Madina, ba su da komai. Da suka zo Madinan ma ba su da gurin zama, sai aka ajiye su a masallaci kawai. Sama da mutum 70 ya zama aikinsu su share masallaci, su ɗebo ruwa su zuba a masallaci, da rana su hau kan duwatsun Madina su saro itace su zo su siyar. Abin da suka siyar su ci abinci da saura. Ranar da abu kuma ya gagara babu, su jira an kawo manzon Allah wani fatahi, shi sai ya ba su. Su ne waɗanda suke zaune. Allah ya ce in za ka yi mamaki a duniya, in dai kana neman abin mamaki a duniya, to su ne waɗannan. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa. Allah ya ce in za ka yi mamaki ɗungurungum a duniya, to wannan su ya kamata ka yi mamaki. Fuqara'u ne, ba su da komai. Usiru fi sabilillah, an tsare su domin ɗaga addinin musulunci, an tsare su domin musulunci ya ci gaba. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya neman kuɗi, suna zaune kawai tare da manzon Allah. Wai su bar gari su tafi neman kuɗi, a ya sabuhumul jahilu agniya, jahilinsu ma wanda bai fahimce su ba zai ɗauka suna da wani kuɗi ne a ɓoye. Minat ta'affufi, saboda kamewansu ba sa roƙo. Tarifuhum bisimahum, za ka iya gane su da alamomin su talakawa ne. La yasaluna lasa ilhafa, ba sa tambayan mutane suna magiya.
To shi mai ruwayan wannan hadisin yana cikin waɗannan mutane. Annabi ya ga yadda wannan mutumin yake masa hidima, duk wani abu wannan mutumi yana kan gaba-gaba. Kai, kala mazala ya ce abin nan, kala shi mutumin ya ce kuntu abitu ma rasulillah, ina kwana tare da manzan Allah. Eh, wani lokaci annabi yakan fito, yana da wani waje da ake ce masa gurin shan iska, Kanawa suna ce masa makani. Ga fila ga fila, sai filoli guda huɗu, sai wani ɗaki haka kamar ɗakin kurciya. Eh, sai mutum ya taka ɗan wani tsani sai ya shiga ciki, sai ya kwanta ya sha bacci, in ta dauro ma har gari ya waye. Eh, to ya ce duk ranar da annabi zai kwana irin wannan wajen, to suna tare. To idan annabi dare ya tsala ya je tsakiya, to yakan tashi, yana tashi Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami sai ya miƙe. Ya san abin da annabi yake nema ruwa ne, ruwan alwala. Shine ya ce fatihi bi wudu'ihi, sai na kawo masa ruwan alwalansa, wa hajatihi, da abin da yake buƙata. Abin da annabi yake buƙata shine siwak. Yana buƙatar in ya tashi kafin ya yi sallah ya ga ya dirje bakinsa, ya goge bakinsa da siwak, sannan ya kama ruwa ya yi alwala. Annabi ya ce kai bawan Allah, gaskiya abubuwa, to ni me zan yi maka nema? Ya ce kai bawan Allah, eh, fakala ya ce salni, roƙe ni duk abin da kake so, gaya min ne kuma na gaya wa mai shi, shi ne Allah ya baka. Kai inda kai ne me za ka roƙa kake gani? Nema inda ni ne me zan roƙa kake gani? Eh, matan nan ta ɗazu ɗin nan da muka faɗa. Eh, matan nan dai. Eh, ce to ai duk wanda aka ba shi dukiya an ba shi aljanna, sai dai baya so. Wannan mutum ya ce a alhamdulillah. Fakultu, na ce as'aluka murafaqataka fil janna, ni zama da kai a aljanna kawai nake so. Inda ana hidima a aljanna to in ci gaba da yi maka hidima. Shi ba kuɗi yake so ba, ba sarauta yake so ba, a'a, ya fuskanci cewa rayuwarsa da annabi iya duniya ne, in an je lahira annabi yana babbar aljanna, shi kuma ba zai zama yana babba ba. Annabi ya ce a wa gaira zalika, kuɗi ba, mulki ba, ba wani abu sai ka ce wani mu zauna aljanna. Kultu, na ce huwa zaka, ni dai shi nake so. Eh, ba ta dan Sokoto a nan. Eh, shi zalla. Kala, annabi ya ce to kamar dai yana son ya ce masa ka samu, to amma ba a shiga aljanna haka kawai sai an sha wahala. Fa inni ala nafsika bi kasarati sujud, ka taimake ni kai ta yi wa Allah na filfili, zai sa mu zauna tare da kai a aljanna, zai sa ka samu gidan aljanna. Wannan hadisi kaga abin da ya ce kenan. To kaga mun samu darussa da yawa cikin wannan hadisi. Babban darasin da shine, ko mu ce abu na farko da muka samu shine annabi yana da masu hidima. Saboda haka ba laifi ba ne don malami ya samu waɗanda suke masa hidima. Wannan sunna ce ta Annabi Muhammadu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Abu na biyu, mun gane Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bacci yakan tanadi ko akan tanada masa ruwan alwalarsa. Kenan ke baiwar Allah mai sauraron karatu nesa da kusa, yana daga cikin sakarci butan mijinki ta zama ba ruwa. Wani namijin fitsari idan ya koro shi, to sai ya zo ya ɗau buta da ƙarfi, sai ya ji hannunsa ya nemi ya jefar da butan ma, saboda ba ta tanadin wannan. Abu na biyu, ke baiwar Allah ki dinga tanadin siwak, brush ko abin goge baki ga mijinki. Shi goge baki yana da sirri. Daga cikin sirrinsa yana tsarkake baki, baki ya zama fes, ya zama tas, ya zama yana ƙanshi. Karka yadda kana namiji bakinka baka goge shi. Karki yadda kina mace bakinki ba kya goge shi. Abu ne wanda yake daga cikin sirrinsa akwai maganar tsarkake baki. Sannan yana ƙara ƙarfin ido. Siwak yana ƙara ƙarfin ido. Mutum idan ya lizimce shi, idon shi zai zama yana da ƙarfi. In kaga ya makance, to ana cewa wannan abun azaliya, abu ne Allah ya riga ya zartar da shi tintini. Amma wai irin wanda yake haɗowa ko dalilin sakaci ko dalilin wani abu, mai goge baki ba zai samu wannan. Sannan yana raba mutum da bubu, warin baki. Kana magana ana kau da fuska, to kana da warin baki kenan. Sannan yana sa matarka ta kusance ka, saboda bakinka yana ƙanshi, bakinka yana daɗi. Sannan ita ce sunna ta ƙarshe a rayuwar manzon Allah. Lokacin da jikinsa ya nauyi, amma yana cikin hankalinsa, baya iya motsi, kansa yana kan ƙirjin matarsa na Aisha, tana rungume da shi. Sai yayanta ya shigo, Abdurrahman ɗan Abubakar Siddiq, a bakinsa akwai itace yana goge baki. Annabi sai yana ta kallon wannan itace. Nana Aisha ta ce, ko in karɓa maka ne? Da ƙyar ya motsa kanshi, yana nufin eh. Ta karɓa, ta ce na sa itacen a bakina, na tsotse yawun Abdurrahman, na zubar, na tauna, na tauna, na tauna, ya yi laushi. Aisha wata mata ce wacce ta iya jinya. Ga mijinta a rungume, ga yayanta ya shigo, bata damuwa da yayan nata ba. Bayan ya yi laushi sai ta ce sai na bashi na samar a baki. Ta ce tun da muke da shi ban taɓa ganin ya goge baki mai kyau irin wannan ba. Ya goge bakin shi fes, yana kammalawa magana uku kawai yayi, sai ya koma zuwa ga Allah. Magana ta farko, ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda sun riƙi kabarin annabawansu a mazaunin masallaci. Magana ta biyu, ya ce ga wani takalmi can ya kifa, a mai da shi daidai. Duk inda kaga takalmi ya kifa, to ka mai da shi daidai, sunnar Manzon Allah ne. Abu na ƙarshe sai na ji ya ce rafiq al'ala, ina son abokai mafiya ɗaukaka. Ta ce sai na gane rasuwa zai yi. To daga nan bai sake cewa komai ba. To kaga muraye wannan sunna ta to shi wannan Rabi'atu bin Ka'ab ya san abin da annabi yake so. Ba za su kwanta bacci ba sai ya tanada wa annabi ruwan alwala da na zagawa, sai ya gyara masa asuwakinsa. Matan manzon Allah a gidansa ma Abin da suke fara yi kenan kafin a kwanta bacci. Ruwansa yana nan na alwala na sallar dare, siwak ɗinsa yana kusa da wajen. Komai duhun dare da ya taɓa wajen sai ya ɗauka. Ke ma baiwar Allah, inda ba ballagaza ba ce ke, to ki lura me mijin ke fi so. Ina so in yi ajiye wayarsa, kar a taɓa. Yana son ya ajiye hularsa ta zauna intact. Yana so da ya tashi ya ji ga abin da yake buƙata. Yawwa, to kin zama mata nitsatsiya kenan, kin kuma ci lamba sosai. Allah ka shirye mu, ka shirye matanmu. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne. Kyautarsa ta wuce duk inda mutum yake zato. To amma sai baya kyautar da abin da ba nashi ba. Abin da ba nashi ba shine aljanna. Amma kuɗi, in ka tambaye shi yana da shi sai ya baka ma duka. Dabbobi, in ka tambaye shi, ka yi tambaya a daidai, sai ya baka duka. Komai. Shi yasa ce salni, ba yana nufin ka roƙe ni kar ka shiga wuta ko ka roƙe ni zan baka aljanna ba. Annabi shi ma baya kyautan aljanna. Da kuka je yana ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Talha fil janna, Zubairu bin al-Awwam, a Allah ne ya gaya masa. Shi Allah ya kyautar, shi kuma annabi ya sanar. Shi yasa mutumin da ya ce ni ina neman zama tare da kai a aljanna, sai ce a ko dai wani abu ba wannan ba. Kenan shi baya kyautan aljanna. Saboda haka duk wani shek da zai ce ya ba da kyautan aljanna ko ya ba da makullin aljanna, wannan ya yi ganganci. Ko duk wani sharifi wai shi ɗan jikan annabi ne, to shi kanshi annabin baya kyautan aljanna. To shi yasa ya nuna masa baya kyautan aljanna. Ya ce to aljanna akwai abin da yake ba da ita da sauri, shine ka wahala kana bauta wa Allah da yawan nafilfili cikin dare. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un. Mutanen kirki suna yawan sallar dare. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na baya, raka'a biyu ma sallar dare ne, ba sai ka yi 10 ko 20 ba. A'a, raka'a biyu ma sallan dare ne. In Allah ya tashi kiran masu sallar dare, har da mai raka'a nawa? Yawwa, sai dai kai kanka ka san mai raka'a huɗu kuma ya dan wuce ga ko watakila gidan shi zai fi naka shan design, haka ne ko? Shi ma mai raka'a shida ya wuce shi, mai raka'a takwas, mai raka'a 10, gwargwado gwargwado. Amma kar a zamanto kai ba ka yi, ka wahala, ka hana idonka bacci. Eh, ƙarfe 9 ne, ka hana idonka bacci, ka fara hamma kana kallo, i alwala, ina fila raka'a biyu. Ƙarfe 10 ne, ina fila raka'a biyu, 11, 12, ƙarfe 2, 3, 4, har ƙarfe 4 ma. Domin ba kowa ba ne na gaya ma zai fara hamma ya iya tashi ya alwala, sai wanda Allah ya mene. Allah ka taimake mu. Dungurungun wannan hadisi yana nuna mana kowa ya nemi aljanna a wajen Allah. Annabi baya kyautar da aljanna. Sannan kowa ya yi ƙoƙari, bayan ka yi ƙoƙarinka kuma sai ka ce to ina neman Allah kuma ya lulluɓe ni da rahamarsa. Annabi yana kwana yana sallah, kafofinsa suna kumbura, babu abin da ya da annabi baya yi na kusanci ga Allah. Amma ya ce innahu la yadkhulu ahadun minkumul janna amaluhu, aikin da yanku ba zai shigar da shi aljanna ba. Sahabbai suka ce wala anta, kai ma shugaba duk da kai? Ya ce wala ana, duk aikin nan da ku kuke ganin ina yi to ba zai iya kai ni aljanna ba illa an yatagammada ni Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin, a wata ruwaya.
Sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kai dai kai aiki, sauran lamarin kuma ka barowa ne. Jama'a, mu tsaya mu yi aiki. Wa man jahada fa innama, duk wanda ya yi ƙoƙari, sakamakon ƙoƙarin yana wajen wa? Eh, zai koma kansa. Saboda haka wannan hadisi lalle ya nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhadisu salisu ashara, hadisi na 13 na 107 kenan. Ana bi Abdullahi wa yuqalu Abu Abdurrahman Sauba na maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ce annabi yana da yara masu hidima da yawa, to ga Saubanu kuma. Ɗazu mun ce Rabi'a bin Ka'ab, ai mun ce Bilal ma ba sai an faɗa ba ko? In mun kara da Anas dan Malik ba, to ga Sauban kuma, shi ma maula Rasulullahi, yaron gidan annabi ne yantacce. In ka ɗebo kuma wasu waɗanda suke da dama suna nan, duk yaron gidan annabi ne. Ƙala, annabi ya ce, samitu Rasulullahi ya ƙul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, alaika bi kasarati sujud, na hore ka, na hore ki ke baiwar Allah, ku dinga yawan nafila. Yanzu nafilan nan ma mai saurin kai mutum aljanna, sai ka ga mutum baya ƙoƙarin yi. Ku dage ku dinga yi huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, huɗu kafin la'asar. Ka dage kai ta yi sukuf aljanna. Kar dai kar kai shirka da Allah. Amma sai ka ga mutum ya gagara huɗu kawai, kuma da ya fita a masallacin sai ya je shago kawai ya zauna, ba wanda zai zo ciniki. Ya malasa biyu babu kenan ko? Ku dage. Hadisin na na Ummu Salma ta ce huɗu kafin azhar, huɗu huɗu kafin naushe. In ka haɗa nawa kenan? 12 dai. Huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, huɗu kafin la'asar. Gina ma gida za a yi aljanna. Eh, kasaratu sujud. To daɗa kuma ballanta ne mai yin na dare. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqawmu qila. Eh, walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ku dinga tashi, ku sha wahala, ka koyi tashin dare, ka sa alam, kuma kar ka ɗebo da yawa, biyu, ka yi biyu kawai, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka kwanta bacci. Ka shekara guda kana yin biyu, sai ka ga wata ran za ka iya huɗu kuma, sai ka ga wata ran za ka iya yin shida, sai ka ga wata ran kuma za ka iya dawa baya. Ba wani laifi wai dan ka saba shida shida, ranar da duk baka jin nishaɗi i biyu. Eh, to ni na riga na fara shida shida, yanzu ya zan yi na koma biyu biyu? Oh, li yusalli ahadukum nishada, kowa ya sallah cikin nishaɗi. Eh, faiza fatar ahadukum, idan ɗayan ku ya ji gajiya, annabi ya ce falyar qut, kwanta kai bacci. Addinin mu addini yusra. Allah mun gode maka. Ya ce fa innaka lan tasjud lillahi sajadatan, ya kai bawa ba za ka yi sujjada ga Allah ba, sujjada ka ɗora goshinka ga Allah, illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ɗaga darajarka. Allah ka ɗaga darajojinmu. Wa hadda anka biha khati'a, sai Allah ya kankare maka zunubi. Wannan shi ma hadisi rawahu Muslim. To jama'a, shi ma wannan hadisin mujahada ne dai, yana nuna mana mu wahala, yana nuna mana hadisin mu jajirce mu dinga yin nafila. Bayan mun sauke farilla kuma Mu jajirce saboda darajar mu ta ƙaru a wajen Allah, saboda kurakuranmu, zunubanmu Allah ya dinga kankare mana. Da annabi yana kyautan aljanna zai ce, Rafi'u, na baka aljanna. Anas, kai ma aljanna. Waye, kai ma aljanna. Kamar yadda wasu kawai da an zo an yi taron maulidi kawai sai su ce duk wanda ya zo taron nan in Allah, wannan ba kasada ba ne. Akwai wani shekarun baya a unguwarmu da ya auri wata sayyada, shi sharifi ne. To mu dai mun sha bacci mu suna ta bikinsu, amma lokacin da ƙarfe 4 ta yi duk mun tashi haka, sai ya ce to jama'a, duk wanda aka kwana da shi a wajen nan ko kare ne, na man lamunin aljanna, in bai shiga bai riƙe riga ta a gaban kakana. Da shi kanshi manzon Allah baya kyautan aljanna, cewa yake ku yi aiki, aikin shine dalilin shiga aljanna. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Ba amanu kawai, ba na riƙe son manzon Allah, sai kai aiki mai kyau. Innal ladhina amanu, sai ya ce to kana lahum jannatul firdaus. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sai da aiki mai kyau malam. Allah ka ba mu ikon yin kyawawan aiki. Wannan hadisi ya ƙarfafa hadisin baya, hadisin Ka'abu, wanda yake nuna cewa lalle bayan annabi ya ce masa to amma ya yawaita yin sujada. To hadisin Ka'ab ma ya tabbatar yawan sujada yana daga darajar mutum. Allah ka daga darajojinmu, Allah ka sa mu gama lafiya. Nan za mu yi matsaya a wannan rana, babu kuma tambayoyi a yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.